يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
من الشيطان الرجيم. بسم الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. أما بعد، bayan mun gode ma Allah madaukacin sarki, mun yawaita salati da sallama zuwa ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen Annabi da duk wayanda suka ji kira na gari na musulunci har zuwa ranar tashin kiyama. Yau muna ranar Asabar, wanda ya dace kwana yini na 8 na watan Ramadana, shekara 1443 a hijira. Shine ya dace da wata kwana na 9, wata na 4, shekara 2022. Abinda za mu faɗa mu dace, Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ladan shi. Inda za mu yi kuskure kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna gaba ɗaya. Sannan ba za mu manta ba shugabanmu liman, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya, da iyayenmu gaba ɗaya wayanda suke gidaje da gidajen likita, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Da wayanda suka riga mu gidan gaskiya, malumma da iyaye da abokanan arziki, Allah shi kansu, Allah sa sun huta, Allah sa shan yafi musu na mu ma namu yake, Allah sa mu cika da imani. Jiya mun tsaya kan aya 59 cikin Suratul Nahl, amma yau za mu fara karatu aya 58.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم، يتوارى من القوم من سوء ما بشر به، أيمسكه على هون أو يدسه في التراب، ألا ساء ما يحكمون.
Jiya mun karanta cikin Suratul Nahl inda Allah subhanahu wa ta'ala yake: wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bi, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab, ala sa'a ma yahkumun. Allah subhanahu wa ta'ala yake: wa idza bushira ahaduhum bil untha, da kafurai Qurayshawan Makka, lokacin da za a musu bushara samun haihuwa da na mace, suna samun damuwa da fushi. Me yasa? Fuskokin su yayi baki cikin damuwa. Menene? Ba sa so a ce sun samu dama na mace, sun fi so mazaje. To Allah ya kawo wannan misali don me yasa? Wa yaj'aluna lillahi albanat subhana wa lahum ma yashtahun. Gabanin wannan aya, ayan da kenan, in dai su suka tashi suke Allah na da yayan mata, mala'iku yayan matan Allah ne. Amma duba, su da kansu ba su so yayan mata, amma rashin adalci, wanda ba su so na shi suke Allah shi ke da wayannan. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya salkaka kanshi, subhana tanzih nazzaha nafsahu, Allah ya salkaka kanshi ga bari da na mace, da namiji, da na mace duka Allah subhanahu wa ta'ala bai da su. Don Allah bai haife shi ba, kuma shi Allah bai haife wani ba.
Allah yana halitta ne, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, shine na Allah. Amma Allah bai haifu, haifuwa bai yi, don duk abun da ke haifuwa yana da illa. Haifuwa akwai wahala, dogon ciki akwai wahala. Duk abun da ke haifuwa kuma wata rana mutuwa zai yi. Don Allah subhanahu wataala mutuwa ba ta kwankwasa kofan Allah, shi yasa Allah bai haifu ba haife shi ba. Shi in ya ga dama abu shi ya ce kasance, shi abu ya kasance. Shine Allah subhanahu wataala yake kawo. To in ku ba ku so yayan matan, me yasa ni za ku jingina mini yayan mata? Aba wanda ku kuke so, ko da in ya kaddara ma za ku jingina mini yaya, to ku jingina mini irin wanda kuma kuke so mana mazan nan. A'a, shi suke Allah ke da mata, amma su ba su so matan, suna so maza ne. Shine Allah yake yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bi. Bayan ya riga ya ga haka, da mata dan an ba shi da na mace, to bai ma so ya zo cikin jama'a, yana bubuyewa. Don me yasa ka ce wani an haifa mishi da na mace? Shi yake ayumsiku ala hunun am yadussuhu fi turab. Imma irika ko irika da mace nan cikin kaskanci, ko a ije igina rami isaka ko ibinne ta da rai. Shine wa'adil bana banat wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Lokacin da za a zo ranar tashin kiyama, yaya matan da ake gina rami ake binne su da rai za su zo su tashi ranar tashin kiyama su tambaya, su ma sun zo sun yi complain, sun kawo kara, bi ayyi dhanbin qutilat, menene laifin da suka yi da yake aje a kashe su, aje a binne su da ransu? To shine Allah subhanahu wa ta'ala yake ala sa'a ma yahkumun. Wallahi tir da irin wanga hukuncin da suke yi. In ma hukunci mu riƙa shi da kaskanci, ko mu doki hukunci mu yanka hukunci mu je mu kashe su mu binne su da rai, Allah yake duka biyu na sa'a ma yahkumun, tir da irin wannan hukuncin da suke yi.
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lillazina la yu'minuna bil akhirati mathalu saw, mathalu su, sau su duka ma'anansu ɗaya. Wai wayanda ba sa imani da Allah madaukacin sarki su ne su wani shine wayanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar ƙarshe ba. Wayanda kuma suke nan suna ci ba sa so yayan matan suna ciki, wayanda kuma suke bisa yayan mata da rayukansu suna ciki, dukansu suna ciki. Allazina la yu'minuna billah, wayanda ba su yi imani da Allah madaukacin sarki ba, mathalu su, mathalu sau, wayanda suke ga mummunan misali. Duba yau a lafiyayyen hankalin mutum ma in ya riga ya hanga abun da suke aikata, ba wai shi ya karanta Alkurani gane kaman ba daidai suke ba. Don an baka da na mace kana fushi, ka je ka gina rami, ka je ka binne ta ba da dalili ba komai ba. To wannan ya dace? Bai dace ba. Wannan mummunan misali ne Allah subhanahu wataala ya gwada, mummunan misali ne ka je ka binne abu mai rai. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Yana cikin masu zuwa suna binne dabba da rai saboda wani biyan bukatan duniya, su ne bokaye. A ce a je a binne zaki da rai, a binne rago da rai, a binne shanu da rai, a binne kaza da rai, a binne zabo da rai. Duk abun da aka binne da rai, shi ranar tashin kiyama shi ya bayani gaban Allah madaukacin sarki. Ku duba tausayin da Allah subhanahu wataala ya yi, ya ce hatta ma dabbobin da ya ba mu dama mu yanka dabbobin, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Kyautatawa, Allah ya wajabta kyautatawa kan komai. Hatta duba ragunan layyan da muke yankawa, raguna na sunan da muke yankawa, raguna da wayansu ababen da muke Allah ya halalta mu yanka su, duk da su Allah subhanahu wataala yake mu kyautata zuwa gare su. Na gaje ka kama zaki mai rai, rago mai rai, shanu mai rai, kaza mai rai, zabo mai rai, kadangare mai rai, kwado mai rai, ka je ka gina rami, ka je ka saka, ka binne shi da ran shi. Duba Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ingantaccen hadisi yake: "Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay." Kowane abun da Allah subhanahu wataala ya yi duniyan ga, ya halicci duniyan ga, yana buƙata mu kyautata zuwa gare su. Ragon da zaka yanka, halali ne ka yanka ragon, kuma Allah ya ba mu su kamar fida, wa fadainahu bi dhibhin azim. Allah ya mishi fansa da rago mai karo, abun da za mu yanka. Amma Annabi yake in zaka yanka ragon nan, don i samu sauƙi cikin fidda rai, wai ka kyautata zuwa ga wannan dabban da zaka yanka. Wa idza qataltum fa ahsinul qitla. In za ku yanka, wai ku kyautata, ku yi yankan mai kyau. Wal yuhidda ahadukum shafrata wal yurih zabihata. Da cikin kun zai yanka, wai je ya wasa yukan shi, ya yi kaifi da kyau. Lokacin in ya sa bismillahi wallahu akbar, in ya je na farko kamin na biyu na ya riga ya yanka, ya kare aiki. Don me yasa? Bayan ya kare, wai kwance kafan dabban nan, wal yurih zabihata, don dabban ne ya samu yana shu, ya ake ce? Shure, yana shurawa, ita shure, ya samu ya shure. Don me yasa? Don ya samu ya shure shure, don ya samu sauƙi cikin fidda rai. Duba addininmu ya nemi ma kyautata ga dabba. Shi yasa in kai ma dabba yankan walakanci, naman ya bata. Ka kama dabba ka yanka haka, fidda kai nan, kan na ɓangare guda, gangan jikin na ɓangare guda, wannan ya riga ya zama mushe, ba a cin wannan nama. To menene addinin Musulunci tausayi ko dabba? Dabba, addinin Musulunci na buƙata kyautata zuwa ga dabba. A samu mutum ya je kama dabba, ya je binne da rai. Boka ya ce mishi ga ka yanka, ka je ka binne shi da rai, kuma yadda ya je binne da rai. Mutum kuma yana je ka tona kabari, je ka yi kaza, je ka yi kaza, duka ana samu ba na neman shiga aljanna ba, na neman wani abun duniya ne kawai, na neman wani abun duniya ne. In neman duniyan ga ya riga ya kai ga mutum, ka je ka binne dabba da rai, ka san kamar tafiyan ya riga ya bata. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. To mutum kenan Allah ya kawo misali, haka dabbobin duka. Don me yasa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cikin hadisai da dama. Akwai hadisin da yake li kulli kabidin ratbin, me yake? Sadaka, ajir. Duk abun da ke da hanta da ke gudana, rai na gudana ciki, in ka kyautata zuwa gare shi, kana da lada. Akwai mutum da ya shiga aljanna saboda ya ba kare ruwa, kare ya sha, an sa cikin aljanna. Ko ba haka ba? Ai ba mu cin naman kare ko? Amma ka gan kare na cikin wahala, jishirwa, ko wani abu ya kama karen, in ba fabi karen, karen zai samu damuwa har ya mutu wurin. Wallahi ya kamata ka fabi karen, Allah zai iya rubuta wannan ya zama sanadiyar shiganka aljanna. Alade ya ba mu cin naman alade. To daga yau kan wani ya nemi ruwan zafi zuba kan alade. Don da baya tunda musulmi bai cin alade, to ya gan alade ya kamata a azabtar da alade. Ba alade ba, Allah bai yi shi banza ba. Da yake ma khalaqna samawati wal ard wa ma khalaqna samawati wal ard wa ma bainahuma batilan. Batilan, ba abun da Allah ya yi, ya halicce shi, ya halitta cikin kan doron kasan ga, cikin sama da kan doron kasa, da abun da ke gudana tsakanin su, batilan, ba abun da Allah ya sau da wargi ko wasa ko kan banza haka kawai Allah ya yi. Akwai abun da ya sa Allah ya yi, akwai hikiman da ke tattare da halittan wannan abu. Ai Allah da kanshi yake kan mu ci naman shi ai. Amma Allah ne, Allah kuma ya halicce shi. Innama harrama alaikumul maitatu waddamu, wa innama harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Lahmal khinzir ya zo. Ko dai hurrimat alaikumul maitatu, ayan ma hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir. Wa lahmul khinzir, ai naman alade ya shiga ciki ko? Amma Allah bai ce wai in ka gan alade don baka cin naman shi ka dibi ruwan zafi ka zuba kan alade ba, don rai ke gudana cikin alade.
Ba an ka gan alade she ka nemi kawai wuka. Subhanallah, wannan bar shi rayuwar shi, mu ba ma cin naman shi, Allah ya ce kan mu ci. Amma kuma alade na da haƙƙi yi rayuwa cikin duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Shi yasa wayanda suke nan su je su binne yayan matan, wannan wancan lokaci kenan. Yau an samu mutane suna binne dabbobi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna kariya da kariyarsa. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walillahi al-mathalul a'la, misali da kwatance mafi girma mafi kyau ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-azizul hakim, Allah ne mai buwaya kuma Allah mai hikima. To al-aziz shine wanda ke sama kan komi ta fuskan ƙarfi da dokaka da komi, Allah ne. Sannan al-hakim shine mai hikima. Ku ji da kyau, hikima na Allah daban ne da hikima na bani Adam. An ya ce ma engineer yana da hikiman gina gida da kan plan, kan wani tsarin da shi ya kirkiro, amma ba ya ce ma engineer hakim. Don in dai aka ce hikima hakim, wannan na Allah ne subhanahu wata'ala. Za ya ce yana da gwaninta, yana da kwari cikin aikin shi, amma ba ya ce mishi engineer ga mai hikima ne cikin aiki kaza. Allah kadai ne mai hikima, alhakim mai hikima. To in ana ce mai hikima shine mai wanda in ya aje abu filin shi, in ya halicce abu, ya kera abu, to ba wanda zai zo ya gan abun da ya ce ga inda aka yi haka da ya fi yanda yake. Allah kadai ke da wannan. Don ba wanda zai yi wani abu cikin duniyan ga in wani daban ya zo ya gani shi ya gan inda akwai kuskure. Amma Allah ya yi abu, ba wanda zai zo ya gane shi ya ce ga akwai kuskure. In wani na da wani tunanin da Allah ya wani abu ya kawo shi, Allah ne ya yi, amma inda Allah ya yi shi kaza ko Allah ya kuskure kaza, da Allah ya shi kaza da ya fi. Na sha ba da misali nan, muna da kaza da zabo, kafa nawa gare shi? Wane ne taba ce wanda zabo na da kafa hudu ya fi kafa biyu? Ya yi daidai da biyu. Kowa ya riga ya saranda. Da ganin kaza da kafa biyu, she ka tabbatar kai da kanka ka samu nasu abun da ya dace da kaza ke. In ka gan kaza da bundi, she ka gan ya dace, kaza ya kamata yana da bundi. In ka gan zakara da me duba duk menene Allah ba wanda kuma muka gane shi yazo yake a duba yanda aka yi shanu, inda shanu na da kafa biyu ne ya fi fudu. Wa ya taba ce haka? To in ka gan shanu da kafa fudun, ka gan kamar ya dace zama kafa fudu. Ranar da ka gan shanu da kafa biyu, she ka gudu, ka gan bai dace ba. Daga wuri na she ka ce aljanni ko wani abu daban. Amma dai shanu na normal, sai ka gan kaman kafa fudun da Allah ya shanu da shi na she gan kaman wannan ya dace a ce shanu na da kafa fudu. Allah kenan. Bani Adam na tafiya ba bundi ba kafo, ban taba gan wanda yake a inda an yi ma bani Adam bundi da kafo da yafi da babu, shi ma ya karo. Wa ya taba ce haka? Babu. Kafa biyun da Allah ya bani Adam nan, ai muna bukata mu gudu, amma ban taba gan wanda yake inda an ba bani Adam kafa fudu ba ya samu gudun shekara da yafi kafa biyun nan. Wa ya ce haka? To alhakim kenan, in ya aje abu ya aje inda ya daidai, in ya halicci abu ya zama daidai, la mu'aqqiba li hukmi. Ba wanda zai zo ki a inda Allah ya kaza da yafi yanda ya kaza, in ya kaza da yafi yanda ya kaza. Shine zaka yi al-islam, al-istislam al-kamil wal inqiyad ga abin da Allah subhanahu wataala ya halitta, ba wanda zai samu bakin magana ce. Shine al-hakim. Amma mutum in yayi abu ko yaya kyau abu, in wanda ke da irin hikiman na ya zo ya saya gaba ɗaya, shi ya gan kama akwai nan ga akwai erreur inda an yi kaza. Masallacin ga duk wanda ke cikin ɓangaren engineer ya zo ya saya ya ci da muna erreur, kurakuran da aka yi cikin gina masallacin ga, shi ka ga mamaki ka ce shi mai shi ma bai iya aiki ba, da mun tama ya aiki masallacin na yayi kyau, ko ba haka ba? To ga wanga ya fita, lokacin da aka yi shi yana da kyau. Bani Adam aikin hannun mutum ne, a waye gari gashi nan duka ya ware ya faɗi ya tafi. To shi yasa bani Adam bai ya cika inda za ki mishi hakim. Shi Allah subhanahu wataala shi kadai ne hakim, wanda ya aje abu daidai inda ya aje da hikiman Allah shine ya dace, kuma kowa ya yarda da haka, ba wanda zai ke ba haka bane. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة، ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake duba bayan ya ambata laifuffukan kafurai. Duba farko tun muka fara, wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Kafurai ba su amince da wannan ba, suna da alloli daban-daban. Farkon laifi kenan, sai ma Allah subhanahu wa ta'ala shirka. Sannan muka karanta ayoyin daban-daban, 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 laifuffuka sun yawa, sun yawa, har muka zo muka kai inda muka karanta karshen ga wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bi ayumsiku ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. To wannan aya kuma ya zo ya kara kan laifuffukan da suka yi baya. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laifuffuka sun yawa. Law yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim, az-zulmu shine kufur. Inda Allah na kama mutane da kafircinsu, cikin kafirci ne akwai laifi. Yanzu menene? Duk laifuffukan da Allah ya ambata bayan nan, yanzu shi hada su global. Don menene? Don kafirci shi ya haifar da wayannan duka. Shine yake walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ay bi kufrihim, wai ma taraka alaiha min dabba. Allah subhanahu wa ta'ala wai bai bar komai kan doron kasan gaba. In zai kama mutane da laifuffukansu, to khalas, mu duka mun hallaka. Ba abun da zai dabba, duk abun da ke duk kullu ma yadibba ala wajhil ard, duk abun da ke tafiya kan doron kasan ga akwari da Allah ya riga ya hallaka duka. In zai kama mutane da laifin, in zai kama da laifin da mutane suka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala, ma taraka alaiha min dabba. To aka ce domira alaiha, Allah bai ambata shi ba, shine ard, kan kasa. Shi wata sura daban yake ma taraka ala zahariha, mun fahimta gaba da kan kasa yake, shi yake zahar wurin nan. Ma taraka ala zahariha, mun fahimta alaiha nan ga yana ma'anan kasa, al'ard kenan. Don cikin yaren Larabci al'ard ana ce hazihi al'ard, al'ard tu'annas. Shine yake ma taraka alaiha, bai bar komai kan doron kasan ba. To maluman tafsiri sun samu sabani cikin tafsirin ma taraka alaiha min dabba. Aka ce ma taraka alaiha min dabba, wai bai bar komai ba, bai bar kowane arne ba da kafiri kan doron kasan ba, ba musulmai ciki. Wai me nesa? Don Allah yake wani wuri wala taziru waziratun wizra ukhra. Kenan wayansu suka yi laifi, ba a kama wa'ansu da laifin wa'ansu. Ibn Abbas na cikin wanda suka je irin wannan mazhab, ya ce Allah ba zai bar ma taraka alaiha min dabba, yani al-kufar. Allah bai bar wani kafiri kan doron kasan gashe ya halakar da su gaba daya, inda zai kama su da zunubansu. Tafsirin guda kenan. Tafsiri na biyu, ma taraka alaiha min dabba, aka ce da ya ce min dabba, hadha ja'a bi sigati shumul, duk abun da ke tafiya kan doron kasa, wai yadda arne ke tafiya kan doron kasa, haka ne musulmi kuma ke tafiya kan doron kasa, ko ba haka ba? Wai to su duka sun shiga ciki. Wai Allah bai bar komi, bai bar kowa. Don me yasa? In dai fitina, in mutane suka tada fitina, suka kangara, suka yi shirka, in dai azaban za ta zo, bai zaban wayanda suka yi shirka kawai, ya zo kan wani, ya zo da wayanda ba su shirka gaba daya. Shi yasa Allah ce wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, kamar da cikin Suratul Anfal, ku ji tsoron fitina, don in fitina ta kunno kai ba za ta samu kawai wanda suka tada fitina kwana ba, zai iya shafi mutane duka baki daya. Shi yasa aka ce min dabba, Kowa na shiga ciki. Farkon tafsiri ana nufi kafurai, tafsiri na biyu ana nufi mutane duka gaba ɗaya. Kuma wan tafsiri na biyu shi ya fi ƙarfi, saboda gaskiya aka ce dabba, ba abun da zai sa a ce wai dabba kafurai kadai. Dabba duk abun da ke tafiya kan doron kasa, har dabbobin kuma sun shiga ciki. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kawo ire-iren ayoyin ga da dama cikin Alkur'ani. Wanga na cikin surata abun ga kenan, cikin suratul Nahl ya kawo shi kuma, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa, yake bima kasabu, da abun da mutane suke, yake ma taraka ala zahriha min dabba. Inda Allah zai kama mutane da abun da mutane suke aikata, suke yi da hannayensu, da bai bar kowa kan doron kasan gaba. Amma me yasa muna kan doron kasan nan? Da rahman Allah subhanahu wataala. Shi yasa cika akwai aya kuma ke wa rabbukal ghafuru dhu rahma law yu'akhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahumul azab. Inda Allah zai kama mutane da abun da suke aikata, menene yake? Ya gabatar aikin nan, ya gabatar ayan nan, wai wa rabbukal ghafuru dhu rahma. Za mu fahimta bun da yasa azaban bata zo ba, don wa rabbukal ghafuru dhu rahma ne. In ba wannan ba, khalat la'ajjala lahumul azab. Da Allah ya gaugauta azaba ga mutane, shi Allah subhanahu wataala ya sa azaba ya zo ya kama mutane gaba ɗaya. Amma saboda wa rabbukal ghafuru dhu rahma, ya jinkirtar da aya. Kun san me yasa Allah subhanahu wataala yana ce walau yu'akhidhu Allahu an-nas, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu la, menene? Allah subhanahu wataala ya ba mu dama. Kagan wane ne ke sauri? Wannan abu ya kubuce mishi, bai san inda zai same shi ba, shi ke sauri. Kuna ji? Allah bai sauri, don ko ka ba sai ba inda zaka sere ma Allah subhanahu wataala, ba inda zaka gudu ka je ka ɓoye, ba inda zaka ce za a sa ni, wanda ke ce za a sa wani cikin aljifin wa da wane ranar tashin kiyama. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Shi yasa Allah subhanahu wataala bai gaggawa. Mutum ke gaggawa. In ba yi maza maza an ci tuwon nan a bar ni, gobe ban samu wani. In ba yi maza maza an ci kaza a bar ni. Allah subhanahu wataala bai sauri, don ko ya ne abun ya zo gare shi, ya zo wurin shi. Wa in ishta alfan thumma alfain ba'daha fala budda yawman an tasira ila al-qabr. Ko kai rayuwa, Allah sa baka shekara 1000, baya kara maka shekara 1000, na zaka ƙarshe mutuwa. Sannan mutuwan nan ba yana bayan ka ba ne, balle ka ce ka doki vitesse ka wuce, ka gudu ka bar shi, ka sayar. A'a, ka gamu da shi ne. Doki gudun da zaka doki, zaka je ka gamu da shi ne. To na mafita, inda kamar abu ne da ke baya, mun doki jirgin sama Airbus 380, mu ce mu gudu mu je wani kasa daban, mu je inda ba mutuwa. Amma Allah ce kul innal mauta alladhi tafirruna minhu, me yake? Eh, yake mulaqikum ne, bai ce mudrikukum ba. Wai fa innahu mulaqikum, abunda zai je gamu da kai, kana gudu she ka je ka gamu da shi, ba she cikin rami. Wannan ta fuskan gudu vertical kenan. Horizontal, aina ma takunu yudrikukumul maut, yudrikukumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko da ka hau sama gidan bisa ta menene, wallahi wai mutuwan nan wurin nan ta ka je, yana wurin nan yana jiran ka zo. In ya same ka wurin, an saukar da kai etaji na shi a gina rami kasa sa. Shi yasa Allah bai sauri. Duba ka ga mutum yana kangara, yana bala'in duniya, gashi nan, gashi nan, gashi nan, amma mutane su damu, ana neman mutuwan shi, ana kaza. Allah subhanahu wa ta'ala ba ruwan shi. Wa umli lahum. Kai, ban damu ba, ba shi dama yi abun da zai yi, na za shi, na za shi. Kaman kai da ka je ka neme, ya ake ke ma abun da ake sa zabbi cikin ne, koyongo. Ka je ka neme zabo ka sa cikin koyongo, ka kulle da kyau. In zabun na tuma-tuma wurin yana damun ka, wallahi ka bar shi ka je ka yi harkan ka. Na za shi. To mu dukan gani muna cikin duniya, ga duniya kamar muna cikin koyongon Allah ne. Duk rigimanka, na za ka wurin no za a same ka. Je sama ka dawo, wurin za a same ka. Akwai kisa wai zamanin Annabi Musa, amma ban saya cikin wani littafi na gani sanadin kisan ba, amma zan yi izina da shi don ma'anar shi na da kyau. Wai wani ya zo wurin Annabi Musa, ya ce, Annabi Musa, ke da kace zuwa ganawa da Allah madaukacin sarki, Mutum ne ya kai matuƙa cikin kafirci. Yake Annabi Musa, ina neman ka alfarma. In ka kai wurin Allahnka, shi ce wurin Allahnka nan, ka ce mishi da tambaye shi, ya fita harka na, ni fita harka shi. Ban so damuwa. Ni ban bauta, ban komi. I fita harka na, ni man fita harka shi. Kowa ya bi hanyar shi. Wai alfarman da nake son ka je ka isar da sako ne. Annabi Musa kuma lokaci yana zuwa Turi Sina, ganawa yake da Allah subhanahu wataala. Allah ya bashi wahayin da ya kamata. Annabi Musa ga wannan maganan bai kamata je da shi wurin mai zati ba, Allah jalla jalalu. Shi Annabi Musa ya shiru, shi Allah ya ce, Annabi Musa, an maka sako, ka isar da sako. Wa ma ala rasuli illa al balagh. Ka isar da sako. Shi yake Allah, na ga saƙon ga bai dace a kawo irin saƙon ga zatin ka. Wai ka isar da sako, ya isar da sako. Wai to Annabi Musa, je ka ce mishi, saman nan nawa ne, fita ƙarƙashin sama na, ni na fita harkar shi. Saman ga nawa ne, fita ƙarƙashin sama na, ni Allah na fita harkar shi. Na zai tafi? Yana ƙarƙashin kuyungun Allah ko ba cikin kuyungun Allah? To na za shi? Ba inda za shi. Shi yasa duk abun da kake yi, Allah subhanahu wataala bai damu ba. Inna akhzahu alimun shadid. Allah zai kama. Kaman mutum kana so ka kama kaza ne, kana zuwa masara yana ci yana zuwa, ko rago yana ci yana zuwa, yake kafshe ka kama shi. Allah subhanahu wataala misalin shi yafi ƙarfin wannan. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Shi yasa Allah ya kawo ayoyi da kuma yake kuma, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tasqasu fihi al-absar. Duk ayoyin nan ke gwada wai kakka damu, kakka tsammani Allah subhanahu wataala abin da azzalimai ke, kafurai suke yi, Allah ya manta da su, Allah bai gane su, Allah bai da iko kansu, Allah bai da ƙarfi kansu. A'a, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhas fihi al-absar. Allah na bar su ne don i kama su yinin da idanu na tuturowa tsananin tsoro da tashin hankali da musiba. Yawmut taghabun, yawmul haqa. Allah na jiran su ranan nan. Wai kaka damu. To irin ayoyin yana nan da dama cikin Alkur'ani. In ga mutum na abun, wane ne zai gagare Allah? Wa ma antum bi mu'jizin. Ba wanda zai zo wurin Allah subhanahu wataala ce an gagare shi. Nan duniya akwai mutanen da gagararru ne, ba wanda zai iya juje su, ba wanda zai kawo su gaban kotu, amma wurin Allah ba wannan. Daga farkon halitta har ƙarshen halitta, mu duka mun tsaya gaban tribunal na Allah subhanahu wataala, a yi hukunci tsakanin mutane cikin lokaci fi yawmin kana miqdaru 50,000 sanatin mimma ta'uddun. Shekara 50,000 na wurin Allah ba irin na duniyan ba. Shekara 50,000 na wurin Allah daban ne da shekara 50,000 da muka sani. Don me yasa Allah ya kawo muna bayanin shi kadan wani wuri, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wai rana yini ɗaya wurin Allah subhanahu wataala kamar shekara 1000 ne na kidayawan mu nan. To ka multiply wannan zuwa bakwai, zuwa wata, zuwa shekara. In ba Allah ba ma, wane ne zai yi hukunci tun awwal ila akhir a kare cikin zamanin nan? Allah subhanahu wataala ya samu dace. Akwai wani wai shi in dai Allah zai ci, Allah zai hukunci shekara 50, shekara 50,000, wai ya san shi kadai, shi da sarkin garin su, shi kadai ya doki rabin lokaci. Sarki ya ƙwace matan shi. To wai tsakani, wai shi da sarki kadai na ya doki rabin lokaci. Eh, shi da sarkin garin su. Allah ya kiyaye. To shi yasa Allah ya ce inda zai kama mutane, wallahi kuma gaskiya ne. Muna nan cikin wa rabbukal ghafuru zu rahma, cikin wannan rahama muke fa. Don mu duba duk zunuban da aka yi bayan wancan lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zuya kasa ga wayansu al'ummai, ana yi zunuban nan ko ba yi? Ana yi. Sabon nan ana yin shi. Ba sabon da ake wannan lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azabtar da mutane, wallahi ashe ana yin shi zamanin ga. Amma Allah ya doki alkawali ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi bai halakar da al'umman shi kamar da ya halakar da al'umman da suka wuce baya baya. Wannan alfarma muke ci, cikin wannan alfarma muke. Qaumu Lut, abunda suka yi na nan yau, a ce namiji da namiji su yi kwana da juna, Su yi amfani da juna, na mace da mace su yi amfani da juna. La ilaha illallah. Atatuna dhukrana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum. Zamani kenan, amma yau ana yi. Bayan ana yi kuma shi a samu wasu shugabannin kasa suna ba da ƙarfin gwiwa wai shi a yi shi, a ba su yancin kai, a yi legislation wanda zai ba su dama namiji ya aure namiji, na mace ta aure na mace, kuma a yi zama, kuma ba wanda ya zai zage su. Wai ba ku yi haka ba, shi a sa muku takunkumi, ba a taimaka ma kasan ku. She kun amince kun sa cikin tsarin kundin mulkin. To in ba don Allah subhanahu wataala ya doke alkawali bai halaka da al'umma annabi kamar da ya halaka da al'umman da suka shuɗe wancan lokaci, ai da mu ma mun isa halaka da mu. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Allah ya ce ma taraka walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim, yake ma taraka alaiha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Amma Allah zai jinkirtar da su zuwa ga wani lokacin da Allah subhanahu wataala ya riga ya sanya ajalin musamman, don mutum ko ya kashe akwai ranar da ka mutu. Allah ya riga ce mai shi ya mutu rana kaza, Allah bai sauri, ranar da mai shi ya mutu an kawo cikin kabari. Shekara 20 ne, shekara 80 ne, shekara 100 ne, mai shi sarki ne, mai shi mai mulki ne, mai shi talaka ne, mai shi mai kuɗi ne, mai shi mai fadashi ne, mai shi kaza kaza ne. Akwai ranar da Allah ya riga ya sa ajalin musamman, li kulli ajalin kitab. Akwai ranar da ya riga ya kai mai shi ya mutu, bayan da zai ya mutu, ba dabaran da zai ya bar duniya. Ni dai zamani na da inda mutum na da dama bai mutuwa da ya dima na nan, ko ba haka ba? Mulki na akwai, kuɗi na akwai, amma na yake ya wuce, har an manta da shi ma. Gabanin shi akwai wanda suka kangara, wanda suka fi haka sun wuce. Za mu ba da misali wanda muka sani, na Fir'aun wanda yake ana rabbukum al'ala, na Fir'aun wanda yake ma alimtu lakum min ilahin ghayr, na Fir'aun wanda yake wai yake mulkin Misr, akwai inda cikin aya yake Allah ya bani mulkin Misr, na da sarautar Masar. Na Fir'aun wanda yake wa hadhihi al-anhar tajri min tahti afala tubsirun. Na Fir'aun, Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka da Fir'aun, yake fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Ya riga ya wuce, Fir'aun ya shiga cikin tarihi, kowane mai girman kai ya shiga cikin tarihi. Wa zai saura? Me zai saura? Me ke da amfani shine tsoron Allah. Musa tsoron Allah gaba. Shine Allah subhanahu wataala ya kawo yake walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Indai wannan lokacin da Allah ya sanya mai shi zai bar duniya ke, wallahi bai ci gaba ko centimeter guda. Lokacin mutuwa mutum yake, centimeter guda bai karawa, centimeter guda bai karawa. La yasta'khir sa'a, sa'a lokaci, zamani, sa'a zamani, ko kwatankwacin zarra kwayan kasa mai shi bai ya wuce, bai ragewa bai karawa, bai ragewa bai karawa. In mutum ya mutu, ku tabbatar kowane irin ciwo ne lokacin shi yake, bai ya wuce wani. In mutum ya ciwo, ya ciwo, ya ciwo, ya zo ya samu lafiya, lokacin shi ne bai kai ba. In lokaci bai kai ba, kowane ciwo ya ka shiga ciki, wallahi ka samu lafiya shi in Allah ya yarda. In lokaci ya riga ya kai, wani lokaci ba wani ciwo ba, kana sai ka faɗi ka mutu. Wani lokaci ciwon kai, wani lokaci ciwon kafa, wani lokaci ciwon hakori, wani lokaci ciwon ido, wani lokaci ba ciwo ba komai, lokaci ake mai shi mutu. To wannan mu duka mun san wannan. In ka riga ka kai ba arne ba, wani ya mutu, a ba banza ba ne, an kashe shi ne. To ko ba kashe shi ba ya mutu. Menene kuma mutuwa ɗaya ne, ta'addadatil asbab wal maut wahid. Ko da wani wa zai kashe shi, ya riga ya mutu, mutuwa ɗaya ne. In ma in bai mutu yau ba, gobe ya mutu. In bai mutu da hannun mutum ba, ya mutu da wani ciwo, ko ya mutu bai mutu da hannun komai, bai mutu da ciwo ba, ya mutu gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب، وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى، لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
Allah ya ce wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun, suna sanya ma Allah ma yakrahun, Abunda su ba sa so. Kun ga su ba su so mata ko? She suka doki matan suka ce Allah ke da mata, alhali kuwa su ba sa so mata. To kalmatu ja'ala kaman kalmatu al'umma ne cikin yaren Larabci. Don muna karanta nan ga cikin ayoyin ga ja'ala, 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 ja'ala yayi yawa, amma kowane ja'ala ma'anar shi na zuwa nan daban. Ta'ti kalimatu ja'ala wa ma'anahu a'taqid. Kalimatu ja'ala zai ya zo cikin Qur'ani amma ma'anar shi a'taqid, kama na ina kudurtawa, ina imani. Kalimatu ja'ala na ba da ma'ana kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yaj'aluna lillahi albanat, ay wa ya'taqiduna lillahi albanat. Ja'ala yana zuwa da ma'ana sayyara. Ma ma'ana sayyara? Ya doki abu daga hali zuwa ga hali. Allah ya ce wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala shamsa siraja. Ja'ala wurin nan mana ya hawwala yinin nan, ranan ya sake shi daga rana zuwa haske. Mai ana ce mana sayyara. Yana zuwa kuma mana ja'ala bi mana khalaqa. Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala dhulumati wan nur. Ja'ala mana khalaqa. Ja'ala na zuwa da mana shara'a. Duba irin kalmomin ga yana nan da cikin Alkur'ani daban-daban, kamar al'umma. Kalmata al'umma, al'umma yana zuwa da mana kudwa, shine abun kwaikwayo. Shine Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanita, ai abun kwaikwayo. Kalmatu umma yana zuwa da al'ada da muke yi cikin jama'a, cikin gari, cikin abun ana zuwa da al'umma. Shine yake bal inna wajadna aba'ana ala umma cikin suratul Zukhruf. Ala umma ai ala ada. Sannan al'umma yana zuwa da mana lokaci, mudda, kamar yadda ya zo cikin suratu Yusuf, waddakara ba'da umma, wurin na mana lokaci. Sannan al'umma na zuwa da mana jama'a, ma'ana jama'a. Wannan ne muka gane kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Idan ana samun kalma ɗaya cikin yaren Larabci, kalman nan ne, amma yana ba da ma'ana daban-daban ta kowane maga inda ka same shi. Shi yasa bai ka fassara shi wani wuri umman nan jama'a, ka je ka gane shi wani wuri umma ka ce jama'a. A'a, ya iya sake ma'ana, amma kalman nan kalma daidai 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 kalman nan zaka gani wuri, amma ya sake ma'ana. Shi yasa abubuwan yana da muhimmanci ka gane. Shi yasa kun ga nan ga ya kawo ja'ala, ja'ala, mun karanta ja'ala, ja'ala da yawa cikin nan. Kan kaga ma'anan ja'ala na sakewa, a'a, yaren Larabci kawo shi haka yana sake ma'ana. Shine Allah subhanahu wataala yake nan wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun, ma yakrahun, ma'ana sun kudurta ma Allah abunda su ba sa so, sun sanya ma Allah abunda su ba su buƙata, shine yayan mata. Shi suka ce mala'iku su da yayan matan Allah subhanahu wataala. Wa tasifu alsinatumul kadhib, shi kuma halsin su, bakin su suna nan suna ambata abun nan kan karya. Wa tasifu alsinatum, yesu halsukan su na ina wasafta maganganun nan kuma kan karya. Allah subhanahu wataala yake anna lahumul husna, wai maganganun da muke na gaskiya ne, kuma muke kan gaskiya, kuma tafarki ne na gaskiya. Allah yake duka karya ne. Duba, muna da wasu jumal cikin Alkur'ani ana ce musu jumalin itiradiyya, amma tunda ayan Alkur'ani ne ba mu ba su sunan nan haka, tunda ayan Alkur'ani ne. Akwai wani lokaci Allah subhanahu wataala in yayi magana, cikin magana shi ya karyata magana gaba ɗaya ta hanyar da shi ka fahimci yaren Larabci. Akwai inda yake sayaquluna salasatu rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Me yake? Rajman bil ghaib. Kalmar nan kawai ya karyata zance duka, kalmatu rajman bil ghaib. Sannan zaka zo ka ga wani kuma she su ce bi za'amihim Wa qalu hadha lillahi bi za'amihim wa hadha li shuraka'ina. Kalimatu za'amihim ya karyata jumlan nan duka. Ba wai shi ka nemi na ya karyata, kalimatu za'amihim ya karyata jumlan nan duka baki ɗaya. To irin ababen nan yana nan cikin ayoyi da dama. In Allah ya kawo magana, shi ce da tunaninsu, da fadinsu, da hangansu. To in yayi magana haka, wai ma'ana ya karyata magana gaba ɗaya. Kamar yanzu babanka ya zo yi magana, wai ce je ka ce ma wane kaza kaza. Da ka je ka ce babana ya ce kaza kaza, hey, amma magana babana ne fa, wai ce ka ce maka kaza kaza, ai ka karyata babanka. Ka je ka ce a amma magana ga maganan babana ne fa, ma'ana baka yarda da magana da babanka ya aice ka je ka isar ba. Ko mutum na magana, to sun ce kaza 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 kaza, eh, amma cikin zancen su fa, to she gan kamar ma'anan baka yi imani da magana, ka karyata maganar su. Shi yasa akwai ire-iren su cikin Alkur'ani mai girma. Allah na karyata zance a gaba da cikin siyakal jumla. Allah subhanahu wataala ya samu daki. Shine Allah subhanahu wataala wa tasifu alsinatumul kadhib, wai halsin su da bakin su suna wasafta irin zantutukan nan kan kariya, anna lahumul husna, hakika suke da ƙarshe mai kyau ko suke da sakamako mai kyau. Wannan duka kariya ne, Allah subhanahu wataala ya karyata su. La jarama, Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa zance, ba shakka anna lahumun nar, hakika ba su da wani sakayya shi dai wutan jahannam. Kafirai da suke cewa yalla su muna da sakayya mai kyau, muna da karko mai kyau, Allah subhanahu wataala ya ce la jarama, shakka babu, anna lahumun nar, hakika abun da suke da shine wutan jahannam. Wa annahum mufratun, kuma su wayannan mutane sun wuce gona da iri cikin abun da suka aikata, za a sa su cikin jahannama mufratun, za a sa su wuri mai nisa cikin wutan jahannam. Ifrati cikin abu shine shiga inda ma ba buƙata a shiga, a kai a nutar da mai shi, a je da shi nisa cikin wutan jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye.
تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم، فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya talla, kamar rantsuwa ne na Allah subhanahu wa ta'ala don ƙarfafa zance. Laqad arsalna ila umamin min qablik, hakika musu Allah mu aiko manzanne ga al'ummai, min qablik, umamin al'ummai, min qablika, gabanin ka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, sai shaytani ƙawata musu ayyukansu, ayyukan sabo, sai shaytani ƙawata musu awa ayyuka na gari. Don me yasa? Don su ma ayyuka na sabon da suka yi, ba shi ce wa tasifu alsinatuhum alkaziba anna lahumul husna ba, shaytani ƙawata musu har sun tama suna aiki na gari. Shine Allah subhanahu wataala ya ce annabi kaka saurara wannan, kaka shi da wannan. Haka Allah ya aiko da ga kowane al'umma annabi, amma shaitani ya ƙawata musu ayyukansu, su ma suke cewa sabon da suka yi ne aiki na gari ne, sabon da suka yi zamanin su aiki na gari ne. To wannan akwai wani abun da muke fahimta cikin ayan nan, akwai tasliya, ana ce mai tasliya kenan. Allah na kawo ma annabi agaji, kwantar mishi da hankali, don duba karyatawa, don maganganun kafurai, duk abun da ya faru baya, kamar Allah ya zo yana ce ma annabi ka kwantar da hankali ka, kaka damu. In dai ka samu kafurai haka suke amsa maka, haka suke saurara ka, haka annabawan da suka wuce haka suka karyata mutane suka karyata su, ba kanka ya faru ba. Don annabi ka kwantar da hankalinka, kaka damu. Walaqad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ya annabi sallallahu alaihi wasallam, hakika muna da labari, muna da masaniya karyata wanda suka yi maka annabi sallallahu alaihi wasallam, kaka damu. Ba wai suna karyata ka ba ne, amma ba sa so su mikar da kai su bi dokokin Allah madaukacin sarki.
Don Allah ya kawo ire-iren shi, wa in yukazzibuka faqad kuzzibat rusulun min qablik. In dai suka karyata ka annabi, an karyata manzanni gabaninka. To wannan lokaci annabi ya samu kwanciyar hankali, kaka damu, kaka damu. Tasliya ce, shine Allah ke kawo irin ayoyin ga. In dai ka samu damuwa, an dame ka, don me yasa Allah da kanshi ya ce annabi na samun damuwa lokacin da ba ji maganar shi ba, lokacin da ake karyata shi. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafan. Ke kana samun damuwa, kana samun bakin rai, bakin ciki annabi, in ba su yi imani da wannan kira ba, in ba su yi imani da wannan zance ba, in ba su yi imani da addinin ba. Shine Allah subhanahu wataala ke ma wannan annabi sallallahu tasliya. Bayan ya kawo zance, ya kawo maganganun su, ya kawo aitakata da abin da suke kudurta cikin zukatan su, sai ashe Allah ya koma ce ma Allah ya kawo annabi kaka damu, kamar yana ce mishi kaka damu, in dai wa'annan mutane sun karyata ka, ba kai ne farko annabin da aka karyata ba. Bai kowane al'umman da Allah ya aiko, Allah ya aiko manzo zuwa gare su, amma kafurai wannan zamani shetani ya ƙawata musu ayyukansu, shi suka sun sama kamar suna kan gaskiya. Shi yasa wayannan suka ce wa anna lahumul husna, da Allah subhanahu wataala ya kawo shi ya ce wa tasifu alsinatumul kadhiba anna lahumul husna. Sun sammani abun da suke kai, tafarkin da suke kai shi gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake wuta zai tabbata gare su don suna kan karya. Shi ya kawo ma annabi ya kwantar mishi da hankali. Annabi, ka kwantar da hankalinka. Tallahi, Allah na rantsuwa da kanshi, laqad arsalna ila umamin min qablik, mun aika, amma duba wurin bai ce manzo ba, wai laqad arsalna ila umamin min qablik, al-mafhum laqad arsalna rusulan ila umamin min qablik. Allah ya cire maf'ul bihi lianna siyaq al-aya yadullu ala dhalik. Allah ya aiko ga al'ummai daban-daban manzannai, amma me wayannan mutane fa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytani ya ƙawata musu ayyukansu, ba su bi manzannansu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Fa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, Allah yake fa huwa waliyuhum al-yawm. Shaytanun nan su ne mataimakin su yau. Yau wani rana yau da Allah yake fa shaitan nasiruhumul yawm fi dunya, shaitanan sunan su za su taimaka musu nan duniya. Allah shi zai taimaka ma mu'minai. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat. Allah subhanahu wa ta'ala yake wayanda suka yi imani mataimakansu wayanda za su kawo musu agaji shine Allah madaukakin sarki, wanda suka yi imani. Amma wayanda suka zama kafurai azzalimai, wai mataimakansu su ne shaitanu, su za su taimaka musu. Shine Allah subhanahu wataala yake fawa waliyuhumul yau, shaitani shine wanda zai taimaka musu yau. Wa anna walahum azabun alim, bayan haka ranar tashin kiyama azaba mai radadi ya tabbata kansu. Allah subhanahu wataala zai sa su cikin azaba.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Ga tasliya na biyu kuma, samu ba annabi sallallahu alaihi wasallam kwanciyar hankali, kwanciyar hankali, kakka damu ƙwarai. Bayan ya kawo mishi a inda ya suka karyata ka kai annabi sallallahu alaihi wasallam, haka suka karyata annabawan da muka aika ga al'umman da suka shuɗe gabaninka, don ka samu sauƙi. Akwai yare Larabci ce al-musiba iza amma khaffat. Larabawa suka ce mai wal musiba iza amma khaffat, yana cikin tasliya. Wai musiba ta zo kan mutum, amma ya zo kan mutane da dama ne, wai to ya zo da sauƙi. Kuna fahimta magana? An yi hadari ya zo ya daga tolo cikin garin dabban guduka, wani hadari ya zo ya daga fasa gidanka, ya daga tolo ya wuce kai gidanka kawai. To irin wannan musiba na da damuwa. In ka waye ka gani kamar ya daga tolo anguwan mutane ku duka, shi naka zo da sauƙi. Al musiba idan ammat khaffat. In abu ya same kan musiba ta soko cikin gari, in ya samu kai kadai shi ka samu damuwa. Amma kaga ya samu mutane da dama da yawa, me zai kawo?
Ya zo maka da sauki. In ka gan kai ya wuce da tolunka, wani ya wuce da fondation duka, sai ka gan kamar naka ya zo maka da sauki. Shi yasa Laraba suka ce al-musiba idza ammat khaffat. Indai musiba ta mamaye gari gaba ɗaya, wai to ya zo da sauki, tunda ba ya sauka cikin gidanka kai kadai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Akwai cikin ka'idan wayansu mutane yawan hasada, akwai wani mugun hasada yana ciwo ne cikin zuciyar mutum. Shi ni'iman da kace cikin nan, ba wai yana so ni'iman nan, shi ya gwammace ba wai ni'iman nan izo wurin shi ba, shi bai bukatar ni'iman ka, i bata ku duka ku futa. Akwai shi haka, shi nashi bata ku duka ku futa, ku zama ɗaya. Akwai wani a'a, yana so shi ya ƙwace zo wurin shi ne, kai ka zama talaka, shi ya zama mai kuɗi. Akwai mugun wanda ya fi wannan, shine ku duka ku zama talakoki. Na amfani wannan liman? Mutum ya samu arziki, ka roka Allah baka samu arziki ba, mai arziki yana kusa da gidanka. In ya kunna latirkin gidan shi bai ya tare hasken ya zo gidanka. Ya nemi wani abu ya tare ka hasken ya zo gidanka. Don ku duka kun zama talakoki ba, ai she ku yi rayuwa cikin duhu. Ba shi kenan ba. To rashin fahimta ne. In Allah bai baka ba, i ba makwabcinka, i ba wanda ke bin shi, i ba wanda ke bin shi, duka ka shiga cikin amfanin su. Wani na nan Allah ya bashi, bai yi maka wani abu ba, shi gyara hanyar da ke zuwa anguwan. Sai ka zo ka wuce lami lafiya, baka sa ko dala ciki ba, amma kana amfani da hanya. Bai iya ce tunda baka sa dala ba ka bi hanyar gida. Ko ba haka ba? Ka ci amfani ko baka ci amfani ba? Amma sai kai kana roka Allah, Allah ba da dukiyar shi, ku duka ku zama ɗaya. Allah kiyaye da irin wannan hasada. Allah kare kiyaye. Akwai shi cikin mutane. Wani na nan bai bi hanyar nan don wane ya gyara, yana zagayawa ne. Wai don wane ya gyara hanyar. Yana jira mairie ya gyara, mairie bai gyara ba. Wane da bai bukatar ya samu arziki, Allah ya ba shi arziki, ya gyara hanyar nan, shi ke to hanyar ma ni ban bi. Shi ta zagaya. Allah ya kiyaye. Allah rufa mana asiri. To wannan duka tasliya ne. Yana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar lallashi Allah ke ma Annabi. Annabi, kar ka damu. In dai an karyata ka, ba yi imani ba, ka samu damuwa, Annabi kar ka damu. Haka muka aika ga kowane al'umma annabi, haka kuma shaitani ya kawata musu suka karyata annabobinsu ko annabawansu zamani. Annabi in ya ji magana nan ai ya samu natsuwa. Sannan na biyu kuma Allah subhanahu wataala ya kawo wai wa ma anzalna alaykal kitaba illa li tubayyana lahum alladhi ikhtalafu fi. Qur'anin da muka aiko maka, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu aiko maka wannan ba, sai dai kai kai musu bayani abunda Allah subhanahu wataala ya sanar da kai kan abunda suke nan suna saɓani. Ma'anar shi Annabi, muna fahimta zimnan cikin magana, kai kai musu bayani kan abunda suke saɓani, ba su da ilimin shi. In sun yi imani yayi, in ba su yi imani ba Allah zai kama su ranar tashin kiyama. Wa qulil haqqu min rabbik. Menene Allah yake? Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wannan duka cikin siyakin tasliya ne. Kai ka gwada gaskiya daga Ubangijinka. Wanda ya ji ya yi imani, ya ga dama yi imani, wanda ya ga dama yi kafirci. Amma kai Annabi, abin da ake so kai ka gwada gaskiya, ka isar da sako. To wannan kuma tasliya ne, Annabi kar ka damu, kai dai ka gwada gaskiya, ka isar da sako, ka isar da addini. Abun da ya saura nauyin wannan ba shi kanka. Imani su, yadda da zance, yadda da magana, wannan nauyi ba shi kanka. Ni Allah subhanahu wataala zan ɗauki wannan nauyi. Shine Allah subhanahu wataala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fi wa hudan wa rahma liqaumin yu'minun. Allah ya sa cikin littafin nan hudan, shari'a, wa rahma, da jin kai, liqaumin yu'minun, ga waɗanda suke da imani. Kalmatu yu'minun, liqaumin yu'minun, zai iya zo an tariq jumla ikhbariya, ya iya zo kuma jumla, in ya zo ta jumla insha'iyya, shi ma ma'anar shi daban. Liqaumin yu'minun, ma'ana Qur'anin nan ya zo shiriya da jin kai, shine rahma, liqaumin yu'minun, Ai da mutanen da suke da imani, imani ya riga ya samu, ya zauna. Shikenan. Ya iya zo kuma wannan Qur'ani mun aiko shi i zama shiriya, shiriya da jin kai li qaumin yu'minun, wa'anda yanzu imanin nan ya shige su, sannu za su shiga cikin imani. Wa'anda sun riga sun yi imani da wanda kuma sannu za su ji kira su yi imani, su ma ya zama musu shiriya, ya zama musu jin kai. Akwai shi jumla ikhbariya, ya iya zo jumla insha'iyya. Guda biyun duka ya ba da ma'ana, kuma ma'ana biyun duka ya dace da siyakin aya. Li qaumin yu'minun, ga wa'anda sun yi imani, sun tun imani, su ne musulmai da muminai da suka imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Li qaumin yu'minun, ga wa'anda za su samu kira su shiryu, su shiga cikin addini, su yi imani, wa'annan kuma zai zama musu shiriya, zai zama musu kuma jin kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu mu gane.
والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون.
To yanzu ku duba, kun gan kamar an samu sakiya cikin salon magana. Ana magana farko, ana magana kafurai da kangaran da suka yi da maganganun da suke fada, Allah na da yaya mata mala'iku, wanda kuma suke tsammani zattutukan da suke yi nan anna lahumul husna, a wasu ke kan daidai. Allah ya ambaci wannan ya wuce. Sannan ya zo ya kwantar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hankali, tasliya, Annabi kaka damu in sun karya ta kaza kaza. To yanzu Allah ya dawo ya sake salo cikin magana, yanzu zai gwada kuduran Allah, ƙarfin Allah da buwayan Allah da abun da Allah ya yi. Don me yasa in ba su ji kiran na Annabi, to su duba kuma abun da Allah ya yi duniya, su da kansu suna ciki, su duba wannan, mai wannan zai shirar da su zuwa ga sani Allah madaukakin sarki. Shine Allah subhanahu wataala ya fara, wallahu anzala minas sama'i ma'an. Allah subhanahu wataala shi ya saukar da hadari daga mai? Daga sama. Saukar da hadari daga sama, musulmi kaje san wannan, ko arne ya san wannan? Kun ga yadda Allah ya fara magana. Bai fara magana kamar yana magana da mu'minai kadai ba ne. Yanzu ya fara magana yana magana da mutane gaba ɗaya. Shi yasa akwai lokaci Allah na ke ya ayyuhan nas, akwai lokaci na ke ya ayyuhal ladina amanu. Duk lokacin da Allah ya ce ya ayyuhan nas, ka san kama abun da zai magana musulmi da kafiri duka suna ciki. Duba yake ya ayyuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Da yake ya ayyuhan ladina amanu, yake a ya ayyuhan nas yake. Ayan na cikin suratul Baqara. I'budu rabbakum, ku yi ma Allah subhanahu wataala Ubangijinku bauta, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, da wanda suka shude gabaninku, la'allakum tattakun, don ku samu tsoron Allah da nasuwa. Shi Allah yake allazi anzala minas sama'i ma'an, ha? Allazi ja'ala lakum al-arda firashan. Allah da ya sanya muku kasan nan kaman tabarma, was sama'a bina'an, ya sanya sama kaman gini, wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar daga sama hadari, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allah ya shiro da duk ababen da muke da ba kwanan gan da aka yi hadari, ka je bayan gari ka gani hadarin da ya zo gaba da ciyawa suna tashi, sun fara fitowa. Hadari ya fito sama ya faɗi, ciyawa ya fara yana fita gaba ɗaya. Allah ne fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. To ababan da Allah ya kawo duka ba buƙata shi an ce ya ayyuhal ladzina amanu, don ko kafiri na buƙata ya gane wannan kuma ya sani. Wani ya tambayi wani kafiri ce wa ke saukar da hadari daga sama, ya ba da amsa mu gani. Wa zai ce? Ba yanda zai yi, shi dai ya ce Allah. Don shi yasa Allah ya kawo irin ayan nan, wallahu anzala minas sama'i ma. Yanzu Allah na gwada Annabi na kiran ku, ku yi imani, ku yi kaza, ku yi kaza. Imani da wa? Kamar Allah na ce da wa za ku yi imani? Ku yi imani da wa? Allah. Wal Allah alladhi anzala minas sama'i ma. Allah da yake saukar da hadari daga sama. Bayan ya saukar da hadari, fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha. Shi Allah ya rayar da kasa bayan mutuwan kasa. Gabanin hadarin kwana biyun nan, al-ardu maita, kasa na mace, macece. Don me yasa? Kasan ta bushe ko ina, ba shiro ba komai. Amma da aka yi hadari, fa ahya Allah bihi al-ard. Allah ya rayar da kasa da hadari. Da ya rayar da kasa da hadari, shi ce mai ayan da ke bi, inna fi zalika la ayat liqaumin yasma'un. Hakika cikin wannan akwai ayoyi don mutane, liqaumin yasma'un, don mutane su ji, su yi izina, su yi tunani. Duk wanda ya fita bayan gari gabanin bakwai guda, ya duba yadda kasan, ya duba yadda yanayin yake, shi bayan hadari ya koma ya duba, wallahi shi ya gan kamar Allah ya rayar da kasan. Fa ahya Allah al-arda ba'da mautiha. Allah ya rayar da kasan bayan. Wannan duka ya isa mutum ka gane Allah shi kadai ne, kuma Allah ya cancanta a yi mishi bauta. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yasma'un. Aiwa.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake wa inna lakum fil an'ami la'ibra. Wannan aya za mu bar ayar nan har gobe. Don me yasa? Wurin kuma akwai bayanai da dama za mu shiga. Allah zan ba da fikira. Allah ya ce daga cikin dabbobi kuma akwai abun izina, abun da ya kamata ya ja hankali mutum ka san kamar Allah subhanahu wa ta'ala yana nan. To cikin shi za mu yi dogon bayani, don muna gan dabbobin, muna gan ababen, ba mu san kama akwai hikiman da zai ja hankali mutum ka duba gaba ɗaya. Wallahi shi ya kara mutum imani, kara mutum takawa. Shine Allah ya kawo nan. In Allah ya yarda, insha Allah gobe za mu yi bayani cikin wannan aya. Abin da muka fada muka dace, Allah ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.